Kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsakiya cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda kasancewar wani batu da ake ta kai ruwa rana a game da shi a Najeriya, wato batun ƙungiyar Miyetti Allah da ta ƙirƙiro sabon ƙungiyar 'yan banga na vigilante a jihar Nasarawa da ake kiransu da Nomadic Vigilante. Biyo bayan wannan ne wato aka samu wasu ƙungiyoyi da dama da suke inkarin wannan ƙungiyar 'yan banga da ƙungiyar Miyetti Allah ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Alhaji Bello Bodejo da suka ƙirƙiro ta da nufin su masu ba da gudunmawa wajen inganta tsaro a Najeriya, musamman jihohin da ake samun rikita-rikita tsakanin Fulani da makiyaya. Yau shirin namu ya samu baƙuncin Malam Ismail Bello Usman, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Ismail, barka da kasancewa tare da
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Malam Ismail, ka ji batun da za mu tattauna yau akai, batun wato sabuwar ƙungiyar banga da ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙirƙiro a jihar Nasarawa, inda suke batun sun sami 'ya'yan ƙungiya kamar guda 2,140 wayanda za a horas kuma ake kan horaswa.
Na'am.
Yaya wannan batun ƙungiya ta vigilante take da farko?
To da farko dai, kamar da kika sani, 'yan ƙasa suna da 'yancin su haɗa kansu in manufarsu ta alkhairi ne, gwamnati ta san su, su rijistan kansu, su nuna manufofinsu da za su cimma manufofinsu. Idan na ci gaba ne, gwamnati za ta iya wato yadda da irin wannan ƙungiya. To amma yanzu kamar da kika sani, muna da neighborhood watch, muna da vigilante groups daban-daban, muna da na ya muna da na ƙungiyoyi na ƙabilu daban-daban, wasu don tsaro, wasu don kasuwanci, wasu don wasu sana'o'i.
Hunters ne
Duka dai wato groups ne wanda ake duba. Wasu suna zama a matsayin ma pressure groups, wato ana haɗa gwiwa ne wato saboda a dinga matsa ma shugabanni saboda su a cimma wasu muradu. Misali, kin ga ai kaman political parties ƙungiyoyi ne na masu, misali abin da ya bambanta da other groups, su babban manufarsu shine su nemi mulki. Akwai kuma pressure group wanda wasu manufofi ne suke karewa kuma membobinsu. To wayannan su ma wata ƙungiya ce wanda wato Miyetti Allah da ma tuntuni ƙungiyar tana nan, wato ƙungiya ce ta wasu makiyaya, wato kamar da kika sani ƙabilar Fulani, to mafiya yawansu makiyaya ne. Bafulatani aka ce miki bayi da saniya, to fa ya samu babban matsala, saboda an san sana'ar Bafulatani shine ya zauna a jeji a rani da damina yana kiwon dabbobinsa, ya ci rani a nan, ya ci rani a can. Shi yasa kika ga wato ƙabilun Fulani suka yaɗu a kusan duka Afirka. Ba inda za ki je, in dai kika samu jeji kika ga dabbobi, za ki samu ƙabilu lalle akwai Bafulatani a ciki. To wannan ya mu a nan Najeriya muna da ƙungiya ta Miyetti Allah don kiwo, wanda kuma daga bayan nan shekaru kaman 20 zuwa baya, matsalolin tsaro suna ta ƙaruwa, wanda ana samun rikice-rikice tsakanin wato makiyaya masu kiwon dabbobi da kuma wato masu manoma, wanda yawanci wasu ƙabilu ne ko kuma a ce 'yan arewa ne daga Hausa zuwa wasu ƙabilu, wanda abun yana ƙara tsamari, wanda har ya zama a yanzu saboda ƙaruwan al'umma da raguwan dazuzzuka da ƙaruwan birane da sai ya zama cewa ma wato kiwo yake ya fara zama matsala, har wasu gwamnatocin jihohi suka fara kawo cewa za su kawo dokoki akan open
kiwo, wato buɗaɗɗen kiwo da za a dinga
Irin kiwo da Bafulatani ya sani traditional tun da can, ya je ya ci rani a wannan guri ya koma wani gari, ya zama matsala. Wanda kuma da gaske ne daga baya za ka gani ana kashe Bafulatani a banza a wofi a kan kawai ya je kiwo, sai a ɗauki doka akan a hannu. Kuma bayan haka shi Bafulatani mai yawon aka ce miki nomadic, domin wanda ya mallaki saniya 100 zuwa sama, ki auna ruwan da zai sha, ki auna faɗin gurin da yake buƙata dabbobinsa su rayu. Wato za ki gane cewa akwai babban aiki idan aka ce ainihin mai kiwo ya takaita kiwonsa. Mai saniya ɗaya Zuwa 5 zuwa 10 ko kiwon zamani mai arziki kenan, wanda zai iya kawo ya fattening ɗin shanunsa ko kuma ya kawo wasu irin shanu yana ba su abinci. Amma abin da yake na Bafulatani nomadic shine ya samu ciyawa wanda yake open grazing ne, ya je kwazazzabi, ya shiga forest jeji sosai ya zauna. To wannan ƙungiyan a yanzu an samu damuwa. Duk lokacin sai aka ɗauka Fulani da suka tashi, duk in aka yi kidnapping ana so a ɓata musu suna. Wanda akwai a headquarter police, akwai kwanaki sun kama wasu kabilu. In suka tashi sai sa kayan Fulani. In kika a hoton Bafulatani ne. Akwai wanda ma aka kama shi, wata kabila ce ta Niger. Wallahi in ya canza muryarsa za ki ce Bafulatani ne. A cikin ma rahoton da aka kama shi, abin da ya ba da mamaki shine ya iya salon, ya fi ma Bafulatanin ma iya tsorata jama'a da sauransu. Za ki ce Bafulatani ne a audio. Da aka kama shi yake cewa shi a waya ma yana iya gane kayan mutane. In ya kama ka zai ce yana ganin ka. Sannan kuma zai ce riga kaza ka saka. Kin ga abun ya haɗu da wata kamar ƙungiya ma ta asiri. Bayan ƙabilarsa ba Bafulatanin ba ne, ya iya murya. Sannan idan ya kira a waya, sai don an tambaye shi ya kake yi kai aikinka har a tsorata baka kuɗi. Ya ce in ya ɗaga waya sai ya ce ma wanda ya ɗauki wayar shi wane wane ne, suna kashe mutane, suna kashe police, suna kashe soja. A tsorata mai jin mai wanda ya ɗauki wayar. A kuma nuna sirrinsa, kana da kuɗi ja ka biya mu kaza, ya cancanza ya zo da murya mai tsami. Sannan daga baya sai in mutum ya yi kamar zai mishi taurin kai, ya ce kayan ka ba iri kaza ne. Muna kallon ka, ka ba mu haɗin kai. To irin wannan abubuwan sun faru daga jihar Niger, jihar Nasarawa, wasu jihohi da dama. To shi yasa wannan shugaban Lamido Fulbe, Alhaji Bello Bodejo, ya aka kawo vigilante wanda za a yi na wato na Fulani na nomadic, wanda ya kamata a yi ƙungiya musamman wanda take lura da bincike. Da ta kiwo ce kamar ta sana'a, kamar da duka ƙungiyoyi suke na sana'o'i suna nan. Da wasu ma ƙungiyoyi suka yi a wasu jihohi su ce ƙungiyan Katsina, ƙungiyan, saboda sun ga minority ne ya kamata su samu a gansu a san su a jihohin da suke. Akwai inda ake ma ƙungiyan Hausa wasu jihohi. Su ma yanzu an yi subgroup na wato neman yadda za a yi a samu wato vigilante masu zuba ido. Har ya ko nan yawan membobin suka zo 2,100 da aka musu horo, kuma aka ba su uniform, kuma suka bayyana a fili.
2,140.
Aka samu kuma har da jami'o'in soja da SS da police duk aka gayyace su aka gani. Sai dai procedure ba mu san yaya gwamnati za ta ɗauki, za ta amince da shi ba, amma procedure da aka ɗauka is an open door policy wanda ana so ne kowa ya gane cewa ana son wato a gyara harkokin tsaro, kuma babu wanda zai iya sanin wato zai iya ba da tsaro a jeji kamar Bafulatani.
Za ta amince
Shi ne wanda zai ke zama a kusa da rafi, shi ne yake zama a cikin dutse, shi ne yake zama duk wani tsauni zai iya zama. Kuma in aka ce mutane na jeji, ko akwai ƙabilun da suke zama a jeji, babu wanda ya kai Bafulatani, kuma babu wanda ke da yawon Bafulatani. Zai tashi ya bi jejin nan daga wani guri zuwa wani guri. To idan za a samu systematic solution ya zama daga ƙasa ne, grassroots solution, babu kamar a yi amfani da Bafulatanin jejin wajen da ɗan gari akan ci gari, wajen gane baƙo, wajen gane wanda suke fakewa a jeji.
Da ɗan gari akan
Don duk wani abin da za a yi daga fashi zuwa wani kidnapping zuwa wani kai ko sansani da za a ajiye a kai ma gari hari, a jeji za a iya zama. In za a iya checkpoint a kan titi, amma in aka tashi za a ɗauki munanan makamai da wani wasu abubuwa, ba za a bi da su titin ba saboda akwai jami'an tsaro. To in aka ce jejin nan akwai vigilantes a cikinsu, akwai ƙungiyoyi wanda za su iya kare wannan, ni a ganina zai iya taimakawa jami'an tsaro, musamman idan waɗanda suke ciki an ɗauko masu ilimi. Saboda kin ga kamar yanzu misali mun fara yin ƙungiyoyi, kamar yanzu misali a jami'ar da nake koyarwa akwai ƙungiyoyi da a ƙungiya da muka kawo na ana kiranta Jabbama, wato yaran Fulani ne. Kin gane abin da muke so shine a canza mutane mindset su zama kamar ambassadors na neman zaman lafiya, ambassadors na gyara halayen mutane. Idan suka dawo gida, kamar yadda ake ba da wannan definition ɗin, in ɗan uwanka bai da gaskiya, kai da kanka za ka kira shi ka mashi nasiha. Ba wai ka ce don ɗan uwana wane ba ne Ba ruwanka da shi. Saboda in aka ta ana bincike, sai a samu ƙabilun nan gaba ɗaya, kowa in ya kasa tarbiyyantar da ɗan shi, za a samu matsala. Akwai ƙungiyoyi daban-daban da ake shiga. To kin ga a nan a ɓangaren jami'o'i muna so wannan ƙungiyoyin ta yi faɗi, muna kiran shi jaɓɓama. In aka zo association ɗin, abin da ake buƙata, yaran da suka zo jami'a masu ilimi, sai a ce musu ku dinga tafiya da wani wato saƙonni gidajenku.
Wato riga-riga in ka koma rigarka.
Riga-riga kuna zuwa ku duba advantages, saboda duk Bafulatanin da aka ce an raba shi da riga ya dawo binni, shi bai zama cikakken ɗan binnin ba. To in bai samu sana'a cikakkiya ba, shi ya bar kiwo ya koma tura ruwa, ya bar kiwo ya ce zai wanke mota, ya bar kiwo ya bi babban mota, ya bar kiwo ya ɗauki sana'an da bai kai kiwon ba. To kafin ya reforming ya zo cikin gari, bai samu wato guardian ba, shi bai yi karatu ba, bai yi kiwo ba, to ya zama a cikin gari ya zama damuwa. In kuma ya koma ƙauye, shi ko ba zai iya zama da wato rayuwa irin na mutanen ƙauye ba. A yi rijiya kilomita 2, ko kuma dinga wanka a rafi, ko kuma a ce miki iyayensa suna cirani su je wannan gari su dawo, sai ya ƙi. To shi yasa ake kawo irin wannan policies ɗin. Mu a nan muna son mu orienting yaro, ko da yana makaranta ne ko graduate ne, ya iya dawowa gida ya zauna a ƙauyensu, maimakon ya zama emigrant yana neman ya dinga a samu rural urban migration. Su kuma nan wannan ƙungiya yadda suka duba wa'annan mutanen da aka yi, kamar ƙungiya ce ta dattijawan Fulani, kamar ƙungiya ce ta wa'anda
Ita Miyetti Allah Kautal Hore kenan.
Eh, masu ilimi za su iya gana da gwamnoni, za su iya gana da kwamishinoni, za su iya gana da sojoji, tunda suna da direct link. Wa'annan jami'an tsaro ƙwararru ne a fannin da suke yi. Idan suka ce mu wane ne, kada gwamnati ta ce, ni a nawa shawarar, kada su ce ba za su yi da su ba.
Na'am.
Saboda za su iya regulating ɗinsu ne, za su iya kafa musu dokoki, za su iya zuba musu ido ne, za su iya sanin me suke ne. Idan har suka zama suna horar da su, idan har suka zama sun san wane na ciki, idan har suka fahimci cewa abu, ko da yake wanda suke wasu kabilanci a wani ɓangaren kabilanci, wasu za su ce an kawo ai jami'an tsaron na kabilanci, saboda dole a tambaya ya za su yi operating. Shin Bafulatani an san shi yana kiwo da sanda ne. Idan misali aka kawo na jami'an tsaro, yaya za su yi su kare kawukansu? Saboda yanzu aka ce dan banga baya iya bai da makami, ba zai iya ba da tsaro ba, ya zama dan zuba ido. Misali ne, ɗazu na miki bayani da nake mukaddima akan ƙungiya. Kin ga ai muna da yan agaji, ƙungiya ƙungiya na addini, kowace ƙungiya da uniform ɗinta da kamanninta. Kin ga ai ba su amfani da ko sanda.
Babu.
Akwai bibi Christians ma suna da nasu, wasu kungiyoyi ma suna da nasu, amma masu farauta suna amfani da me?
Hunter su har da bindiga ma da aka ba su.
Da bindiga saboda sana'a ne. Akwai kuma ƙungiyoyin da aka ba su dama su yi amfani da bindiga. To nan ne inda fa connection ɗin ya kamata gwamnati ta shiga ciki. In bindigogi ne, wani iri za a amfani da su, waye zai musu wato horo, kuma ya za a iya zama idan za a engaging. Ni na tabbatar da cewa idan za a sa wa'annan mutane cikin tsaro za su taimaka, saboda idan aka ce wato yadda operation na soja yake, wanda shi ana amfani da shi ne don kare wato ƙasa. Police kuma ƙa'idojin da yake bi wato suna da zurfi sosai saboda na ilimi. In ba a kai ka ba, in baka kawo ƙara ba, sai an bi wasu dogon dokoki, a gaya ma DPO, DPO ya gaya ma wane, wane ya gaya ma kafin a ba da a yi barna.
Kafin a ba da umarnin wanda zai je ya
Amma wa'annan in aka ba su dama kamar yadda suka faɗa, in suka kama mutum fa ba za su yanke masa hukunci ba.
Za su kawo ne.
Za su kawo. Akwai ƙungiyoyin Fulani da suke gadin anguwanninsu, da suke gadin dukiyoyinsu. Kamar ke da duk wani Bafulatani ya san akwai gidajen Fulani da dama.
A ni ma Bafulatani.
Daga dialect ɗinsa za mu gane cewa wannan baƙo ne. Daga dialect ɗinsa za mu gane Bafulatanin gida ne. Akwai ƙabilu da yawa waɗanda a cikin Fulani dialect ne, kama ce ba Sokoce, ba Zazzage, ba waye. To akwai wanda za a ce wa'annan Barori ne, wa'annan Kashashere ne, wa'annan Wuntawa ne, wa'annan daga sun zo to ba wanda zai gane a security banda Bafulatani. Amma ana zuwa ya ga baƙo, yana gaishe shi, zai ce wannan ɗan guri kaza ne. To kin ga in za su taimaka ma jami'an tsaro ta ganar da su su waye ne ke laifi. Na biyu, su karan kansu in aka ba su dama, ƙananan masu laifin nan za su iya kamo su. In aka ba su dama aka ce doka ta yadda in suka kamo su za a ba su award.
Wallahi za su kawo su saboda me? Za su yi ne ko za su yi rai ko za su mutu, za su kawo su.
Kuma wasu daman ma misali wasu ma in dai a wannan dajin ne sun san mafakarsu.
Dole sani.
Tunda a nan suke rayuwa tare da su.
Eh, eh.
Daga cikin jawabin Alhaji Bello Bodejo, na ji yana cewa idan aka ba su dama za su iya kiran har su Bello Turji su waye domin a ga yaya za a kawo gudunmawa wajen daina ayyukan ɓatanci. Shin kana jin ƙungiyar za ta iya wannan ƙoƙarin ko kuma za ta iya samun ƙarfafuwar da za ta iya jan hankalin kamar wanda aka musu tambari da 'yan ta'adda ne kamar Bello Turji da ya kama sunansa har a kawo ƙarshen ayyukan ɓatanci a irin wannan guraren?
Eh, zai yiwu. Ai duk wani aiki idan mutum yana da niyya mai nagari, confidence yakan sa a yi yaƙi a ci nasara. Ai wa'annan mutanen ba wai suna saukowa daga sama ba ne. Ba wasu wata duniya suke ba, mutane ne suna da dangi, suna da mata, suna da duk abin da kika sani, suna cin abinci wanda muke ci, suna sa riguna, ba wasu abu ba ne. Abin da yake ciki shine kawai tsarin da jami'an tsaro suka ɗauka ne ya zama an samu matsala. An san su, ana waya da su, an san sunayensu, akan gan su a bidiyo. Idan aka ce gwamnati ta sake ma ƙungiyoyin ta ba su dama, za su kawo su. Saboda me? Sarkewa ya bi
Kuma ma da ɗan gari akan ci gari, musamman batun daji.
da ɗan gagari kuma ba su yawa. To wayannan da suke yi ai sun san su.
Kuma har mutum kamar misali jihar Nasarawa kaɗai an samu mutum 2,140 wanda a jawabin sun nuna cewa za su samar a jihohi daban-daban.
Eh.
In aka je aka samar kamar a jihar Zamfara, jihar Sokoto da sauransu, su ma za su zama numbers, wato adadin su yana da yawa.
Eh.
In har a jihar Nasarawa za a samu mutum 2,000 da wani abu, a jihar su Zamfara su Katsina ma za a samu lamba haka.
Eh.
Kuma jami'ai wato 'yan banga 2,000 a daji lamba ce mai yawa wanda za su iya kawo nasu gudunmawa.
Eh. Eh.
Baya ga wannan, ya yi batun cewa an ɓata sunan Fulani. A jawabinka na ɗazu ka nuna cewa akwai wani ma da aka kama a jihar Nasarawa, a jihar Niger, wanda kuma ba Bafulatani ba ne.
Ya Niger ne, eh.
Abubuwa da yawa na faruwa ko mu a nan jihar Plateau za a kai hari wanda ba a ma ga wanda ya kai harin ba. Babu tabbaci amma aka ga zargi ya koma kan Fulani. A baya kuma Fulani wasu al'umma ne wanda suke da kima a cikin al'umma sosai. Mutane ne da za ka ga ana musu kirari da ba sa ƙarya, ba sa sata saboda an san su masu dukiya. A 'yan baya-bayan nan kuma sai sunan ya zo ya ɓaci. Daga cikin bayaninsa ƙirƙirar wannan ƙungiyar za su yi ta ne ƙungiyar Miyetti Allah domin dawo da martabar Fulani.
Yeah.
Ya kake ganin wannan batu na amfani da su kansu sunan ƙungiya ko kuma yin ta'addanci ba tare da an san kowa ba kuma a zo a manna shi ga wato wasu al'ummar Fulani?
Eh, kamar misali muka dawo ma cikin gida, kamar a ce miki jihar Plateau, wanda idan kika kalla inda za ki ga kamar akwai ƙabilu a ƙaramar hukuma ɗaya, za ki iya samun kamar ƙabila 20. In kika duba kuwa ashe ƙabilun nan wato a ƙaramar hukuma ɗaya za ki iya samun ƙabila ɗaya ɗaya kala 20. Makabartansu daban, lokacin da suke tsafi dadunansu daban. In ba dan addinai manya sun zo, addinin Musulunci da Kirista ba, za ki samu abin nan zanen fuskansu daban.
Musulunci da Kiristi.
Sai Bafulatani yana nan a matsayin wanda zai duka local government ɗin in kika je za ki same shi. Sai dai wannan dialect da na gaya miki. Sai zama cewa in aka samu damuwa, akwai aspects matsaloli da ake samu musamman a ce a hukumance wanda in ba a yi bincike mai zurfi ba sai ya samu ba damuwa. Ni na tabbatar miki da cewa duk wanda ke tada hankali baƙo ne. Domin zan miki misali, ni an haife ni a cikin jihar Plateau a ƙaramar hukumar Basa, kuma mun samu iyayenmu wato suna zaman lafiya da duka sarakuna sosai kuwa.
Da mutanen da ƙabilun gurin.
Wanda suka koyar da mu karatu daga primary na boko har kai wanda ya kawo ni jami'a. Abokin babana ne, Farfesa ne. Ya ce baba, da wa za je kai wannan yaron ba za mu bar shi ya je ya yi kiwo ba. Tsohon VC ne na jami'ar Jos. Saboda zaman mutunci da zumunci. Kuma ba taɓa samun tashin hankali ba. Saboda orientation da aka ba mu, mun tabbatar da cewa shi duk wanda yake ɗan ƙasa na gari na so ya gina wurinsa. In mai kiwo ne yana son shanunsa su karu. Competition ɗinsa shine shanuna su karu. Wancan manomi kuma yana son girbinsa abin da yake ya girbi mai kyau. Shi ne faso abin nan. To amma ƙaramar hukumar Basa za ta ɓangaren kamar Mayango an samu matsala. Kin ga Pengana da Rukuba ba taɓa samun wata matsala ba.
Kin fahimta ko? Kai, zan iya tunawa akwai lokacin da na aikin zaɓe. Ina returning officer. Lokacin da na je, saboda ina cikin gari, ban san cewa ma wanda yake takaran ba ma ni ya koyar da ni a primary ba. Da aka je ana magana, su gani na suke ma ban san ba ɗan gurin ba ne. Malam, kin fahimce ni? A lokacin wa'annan ƙungiyoyin wa'ancan gefen su suke mara ma wa'anda suke koyarwa a makaranta saboda sun ci riban wannan ɗan takara. Don wani zai zo ne daga cikin gari mai arziki, zai je takara da tsohon malami ko headmaster ko wani abu a can. Kin ga ya fi shi wadata. Da suka tashi a can, duk kamfen da aka yi, ga wanda muka ci riba zama da shi.
Ga wanda ya amfanar da mu.
Ga wanda ya amfanar da mu. To a lokacin da aka samu a wancan lokacin ana yin abu ne na adalci, na gaskiya. Kafin a samu matsaloli irin na kafin yaƙin dare, ai zaman da ake yi kafin wa'annan su fara tashi. In muka je kowane kabila ne ya zo, in dai a girin aka haife ka a gurin, ana mutunta ka, ana baka inci cikakke. In ka je makaranta ka ci, za ka zama first, za ka zama head, za ka zama head boy, za ka zama komai. Daga baya abubuwa suka fara ɗauko ni kamanni. Kin ga matsala ne, kuma kowa na da hankali yana fassara abu yadda yake tafiya. Kawai da na miki misali. Duk wanda suke gani kamar yanzu kwanan nan da ake samun matsaloli tsakanin Bakwas da su To abin da yake faruwa shine, ni ana fahimta don kina ga ana fara siyasar nan ta fara canza, sai aka fara samun tashin hankali.
Mangu, Barkin Ladi.
Kuma in kika lura, ƙaramar hukumar Mangu tana daga cikin ƙananan hukumomin da aka zauna lafiya tun wancan lokaci.
Tun tala-tala. An yi ta rikici ma ban da
Kuma mai girma gwamna a lokaci yana shugaban ƙaramar hukuma. Kin ga idan za mu yi abu na hankali mu auna shi. Kin ga mutum ba zai ci abu in sai gida in sake sa masa wuta ba.
Ba zai yiwu ba.
In dai Sai dai na inganta.
Sai dai ka inganta gida.
Na biyu, idan aka tashi aka ce miki cewa an samu matsala tsakanin al'umma ko masu arziki, duk mutanen nan abinci ina ji Manoma ne, saboda in aka taɓa ƙaramar hukumar Mangu ta ɓangaren masara da sauransu, aka taɓa Bakwas ta ɓangaren dankalin Hausa da dabbobi Da acca, aka ce miki Jingir a jihar Plateau, wato cikin ƙaramar hukumar Basa, an samu babban mishkila na abinci.
Manoma ne. acca. Sosai da sosai, don wayannan su ne ma suke noma mafi yawan abincin da ake fitarwa daga jihar.
Kin ga albarkan nan, abin da zai baki mamaki, ni ba Fulatani ne, kuma duk abubuwan da gwamnatin jihar Plateau take yi ina observing ɗin shi. Kuma ba wai muna magana ne don kabilanci ba, muna magana ne don ci gaban al'ummanmu. Kamar da na miki bayani, da kafin zaɓe mukan shirya orientation course, kamar na gaya miki, a taru ɗan majalisa kafin ya yi, mu je mu tara ƙungiyoyin matasan Fulani, mu musu bayani. Mu ba ma zuwa matsayin 'Yan siyasa ba mu ce ka zaɓe mu ba, amma za mu gaya muku babu abin da ya kai zaman lafiya kawo ci gaban ƙasa.
'yan siyasa.
Kuma su Pengana, su waye sarakunan nan kaf, za mu zo mu zauna mu gaya musu ga manufanmu, kuma sun amince. A nan me yasa Mangu zuwa Bakwas zuwa Barkin Ladi zuwa Suriyau, wa'annan aka samu damuwoyin nan, sai kuma a zata wasu abu ne. Tun ca da aka yi wasu Fulani sun duka gudun hijira saboda an fi ƙarfinsu, sun zama 'yan gudun hijira, sun shiga jihohin Bauchi. Kuma barin su guraren ba ci gaba ba ne.
Ci baya aka samu.
Ci baya ne. Kasuwannin gurin za su ragu, makarantun gurin in ya zama kabila ɗaya ne ma ci baya ne, asibitocin gurin demand and supply zai ragu, hanyoyin gurin in aka ce babu arzikin da yake bin gurin, wato raguwa suke yi. Abin da sa karamar hukumar Mangu ta albarka, abincin da ake zuwa a ci. To yanzu tun da ya zama haka, babu yadda za a ce wai wasu ƙungiya, a ce wai wata ƙungiya ce ta fito. Tashin hankalin da yake gurin ya fi ƙarfin na kabila, wani abu ne daban. Me yasa mataimakin shugaban ƙasa zo? Me yasa mai ba ma shugaban ƙasa shawara? Ƙungiya, in ƙungiya ce ta guda ɗaya, a fito da ita mana, ko a kama wasu. Akwai wanda suke asibiti, ai sun faɗa sun ce sun san. A fito fili a kama mutum biyu ko uku mana.
A ce ga su nan, an tabbatar su ne.
In su ne, a kawo su ƙungiyar wannan ne, a musu hukunci. Amma bai tabbata ba, ya zama zargi. Kuma duk abubuwan da suke na adalci, ba yadda za a yi ɗan Miyetti Allah da yake neman kiwon saniya ya ce miki in ya san Kura Falls ya je Su ɗaho ya kalli arzikin jeji da Allah ya ajiye musu a gun, ya ce miki wai zai tada hankalin gurin, wai a ce miki wai zai yana tsammanin zai je irin ƙasar Bauchi ta nan inda Fulani sun masa yawa. Shi yana son lungu ne inda zai samu ruwa mai tsafta da ciyawa mai kyau.
Su kansu dabbobin sun fi son irin wannan yanayi.
Sun fi son. A iya je can sun yi yawa, shanu sun fi dubu nawa, nan kuma kai kaɗai ne da kai da iyalinka. Shi fa in aka hankali ya tashi ba babu ko bai isa ya dawo cikin gari ya kiwon su ba. Duk wani Bafulatani. Saboda haka idan ana so a warware wannan matsalan, shi mai girma gwamna da commissioner of police da sauransu su kira duka shugabannin nan a musu wato treatment, equal treatment, a yi a ci bayanansu, a yi nazari, a kira wasu third parties, wasu jihohin ma su zo su duba shin wannan abun hankali zai ɗauka a ce ma mutumin da yake da shanu 50, 40, sai kawai ya duba mutumin da suka zauna shekara 60, kawai wani bakin ciki ya kama shi ya ta kashe su? Ba zai yiwu ba. Amma faɗa ko a gida ne, tension zai kai ka a fi ƙarfinka, ranka ya ɓaci, kai wasu abubuwa wanda gwamnati da iyayen ƙasa, wa ma'ana sarakunanmu da shugabanninmu ɓangaren addini da shugabanninmu na ƙungiyoyi duka, in akwai ƙungiyar ci gaba ta wani ƙabila, ta zama maganganunsu na alkhairi ne na neman zaman lafiya, kuma ya zama suna wato tattaro kowa da kowa. Amma idan ya zama ƙabila ta zama ƙabilanci kawai take yi, ita in ba ɗanta ba, ma'ana kuma ƙabilanci ko ɗanta ya yi daidai ko bai yi ba, shi kawai su a daidai suke, za samu damu.
Ko bai
Amma kuka yadda da cewa eh, mun yi kuskure, 'ya'yanmu ne, amma za mu musu, za mu horar da su, kin ga an samu solution.
Na'am, za kuma zauna lafiya. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu, inda yau muke duba batun wato ƙungiya ta banga da ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore take so ta ko kuma ta ƙirƙira, take neman wato tabbatuwa daga gwamnati a jihar Nasarawa da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Kuma shirin namu yau yana tare da Malam Ismail Bello Usman, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Ismail, ana musamman mu a nan jihar Plateau da muka dawo batunsa.
No.
Akan kashe ƙabilu da dama. Shin su 'ya'yan ƙungiyar Miyetti Allah rikici baya faɗawa kansu ne?
To ai su suka fi shan wahala. Saboda in kika kalla a kowane crisis aka yi, kowane faɗa aka yi, in kin bi ta nan hanyar Bauchi, hanyar Kano, da motoci da ke fita, za ki ga 'yan gudun hijira, za ki ga 'yan internally displaced persons. Bayan an kashe su, kamar yadda musulunci ya tanada, ana kashewa binne akwai za a yi.
Da haka.
Asibitocin ba naku ba ne. To in aka kashe su, to shi lokacin da kika je kwanakin baya da aka je aka raba wasu kuɗi, a ce an ba su wai taimakon miliyan 500, a ciki babu list ɗin Bafulatani.
Wataƙila ba murya mai ƙarfi, amma bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Zamu na masu kallon tashar Unity TV, bari mu je hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya? Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje hayakin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Madalla da aikin Unity tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya,
Unity tashar al'umma.
ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan Najeriya.
Unity tashar al'umma.
Unity TV.
Barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana tattauna ne kan batun ƙungiya ta banga da ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta kafa a jihar Nasarawa, kuma take fatan gwamnati ta sahale musu domin samu su kafa a sassan ƙasar nan don kawo ƙarshe ko kuma ba da gudunmawarsu don tabbatar da tsaro a Najeriya. Malam Ismail, barkamu da cikin shirin namu. Na Malam Ismail, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ka fara mana bayani game da tambayar da na maka, shin su Miyetti Allah ko kuma 'ya'yan Miyetti Allah a rikita rikitan da ke faruwa a jihar Nasarawa, Niger, Kaduna, musamman ma mu nan jihar Plateau, su rikicin baya faɗawa kansu ne sai sauran ƙabilu da aka fi danganta kashe-kashen da ake daga su?
Ai Fulani suna shan wahala ƙwarai, ana kakkashe su, ana har sarɗukan ma Plateau akwai wanda aka kakkashe. Kin ga ƙarewa ma aka ce shugabanku an kashe shi, kin ga an samu matsala. To yana nuna miki cewa suna fuskantar challenges, saboda kawai abin da ya sa wato irin yadda aka ɗauke su sun zama ba su da wakili da zai zo ma gwamnati kai tsaye. Saboda idan aka ce za zo misali lokacin da aka ce an kawo taimako na gwamnatin tarayya ta kawo misali a nan jihar Plateau, kin ga ya kamata a duka ƙabilun da suke gudun duka a ba su.
Jihar Plateau,
Saboda in an yadda cewa duka yaƙi ya shafe su, amma sai ya zama kamar a listing wanda mu muka gani ban ga Bafulatani ba. Wanda ya nuna cewa menene kamar an riga an blacklisting ɗinsu, wanda kuma bai daidai ba. Saboda babu ainihin ɗan ƙasa na gari ba zai yi yaƙi ba. Yaƙi kuma in ya kama to ya kama kowa da kowa ne, saboda kowa is affected. Kuma tun lokacin ma da muke faɗa, har wani lokacin mun wani shiri muka ce me yasa to idan aka samu matsala shugabannin al'umma da suka kasa maganin abun ba a sauke su ma. Ya kamata idan ana zaman lafiya sai aka samu tashin hankali ya zama tunani ya zama na yara. In haka ne sai a nemi wani, in sarauta ne na gargajiya da amfani, sai a duba mai son zaman lafiya a bashi. To amma sai aka bar su wannan kuma sai aka ya zama cewa taimakon ana gani kamar su Fulani su tunda ba a taimake su ma me aka fasara su da su. An nuna kamar su suka kai hari. Ji ne manumin magana ko ba haka ba ne? Su ma guduwa suke yi. Yan gudun hijira daga nan Kille zuwa cikin Bauchi zuwa ɓangaren Kano zuwa Jigawa, ki je suna ta guguduwa.
Daga nan jihar Plateau.
Daga nan jihar Plateau suna ta guguduwa, suna gangarawa Abuja, suna gangarawa cikin jihar Nasarawa, wanda kuma bai kamata ba. Saboda haka daga jihar Niger zuwa jihar Kaduna zuwa jihar Kogi zuwa Nasarawa, kin ga na Benue ma ba ma son na haɗa wannan maganar da nasu. Saboda wannan can gwamna, tsohon gwamna fili ya nuna baya ma ƙaunan Fulani. Statements ɗinsa da tsarin da ya ɗauka in ya gane shanu yadda suke, ai ya ɗauka ne kaman yaƙi da su zai yi, saboda kaman koran su ya yi, wanda bai kamata ba. Amma kaman nan ina san jihar Plateau insha Allahu shi mai girma gwamna in akwai masu bashi shawara zai ci, saboda yana son ya gina jihar Plateau kuma ya san jihar Plateau da kyau, saboda yadda yake al'amuransa da yadda bayanansa ke tafiya zai tafi da kowa. Saboda haka dole ne wato a sa Bafulatani a cikin ajandan zaman lafiya. Yadda in aka sa Hausa Fulani a cikin urban centers, to rural areas ana so a zauna lafiya. Dole duka ƙungiyoyin nan mai girma gwamna ya sa musu kwamiti, a kira wayannan ƙungiyoyin, a regulating ɗinsu, a san su, a san su waye ne, ga wakilai, a sa jami'an gwamnati na musamman wanda a kowane lokaci ake son ganin su gwamnati za ta kawo su. To in aka yi haka ƙauyukanmu za su samu wato sa ido a cikin ƙauyuka, a cikin jeji. Dama kan hanya security ne suke da responsibility wannan. Wancan anguwanni ne in akwai alama proactive measures kenan. Ba mu yadda ba sai ya ce ma mai anguwa, mu fa ba mu gane ba. Mai anguwa ya tara ƙungiyoyin tsaro. In ya ga abu zai fi ƙarfinsa ya gaya ma DPO. DPO shine chief security officer na wannan level ne. In abu ya gagara, commissioner police, commissioner police to the governor. Saboda maganar tsaro magana ne mai tsada.
In aka ce miki cewa harkar ƙwaya kawai take lalata al'umma, a zo ko ana ba ma yara ƙwaya suna sha, ana iya gurɓata al'umma a sa su su yaƙi. Balle a ce sun mallaki makamai. Su abin nan. Balle a ce an samu wani mai mummunan manufa yana empowering ɗinsu da kuɗaɗe kuma yana nuna mummunar manufa.
A ciki.
A yanzu na yaba miki sarakunan mu na su Fenkana da su Rukuba.
Da kuma yanayin zamantakewa da kuka yi a baya.
Yana Muna gaya miki, in kika je kika ga yadda ake zama, ɓarawo wannan inda za a kama wata ƙabila ya yi sata a wani gida, in an kai shi wa'yancan ɗin ne za su ta mashi duka su ce ka ba mu kunya.
'Yan ƙabilas.
'Yan ƙabilarsa ba za su ce ku kun ci shi saboda mu ƙabilar mu ba ne. Kuma akwai iyaye masu zurfin tunani, in sun ga yaro ya zo da zafin kai za su ce kai mun ga uwa ne kakanka ma ga yadda muka zauna da su. To kin ga harkar ƙwaya, harkar makamai, harkar wata irin ƙungiya wanda manufarta ta cewa kar a zauna lafiya. To idan aka yi wannan kwamiti za a observing daga mai unguwa ce to duk wanda aka ga yara suna shaye-shaye a duba su waye ke ba su ƙwaya. Masu ba su ƙwayan suna so su canza su ne ba. Duk wanda kika ga ya ɗauki ashana ya ƙona gidan wani ko ya ɗauki makami ya harbi mutum, ba hankalinsa yake ba. Mai hankali ba zai taɓa wannan ba. In kuma kika ga yayi, to a cikin tashin hankalin da ya fi ƙarfinsa ne. To a wato tun daga grassroots level a nuna ma mutum ɗan ƙasa ne, an yarda da shi, an yarda da gudunmuwan da yake bayarwa. Na biyu, a sa masa ido ya samu tarbiyya daga gidaje. Shi yasa wannan representative ɗin ƙabilu a gidaje daban-daban daban su zo. Kamar da na gaya miki, intonation ɗinka kawai, dialect ɗinka kana gaya mana za mu ce wannan ƙabila kaza ne a Fulani.
Allah.
Kuma ba wanda zai gane sai irin wa'innan.
Wato idan na zo na ce ni Bafulatana ce, ina yin magana ma an san daga inda na fito, an san.
Daga gaisuwa, daga gaisuwa kuma duk inda kike komai yawan zuriyan kun kika faɗa za a gane. Kina faɗa za a tambaye kin san wane. Kun wannan sanin asalin ya miki linzami. It's easy ko SS ne ko police ne, ana zuwa an san inda za a samu tushenka. In gudu aka yi a cikin jeji za a iya gano ka. Kin gane fannin?
To Malam Ismail, menene na ga wasu ƙungiyoyi sun fito suna su ba su yadda ba, kamar suna inkarin wannan ƙungiya ta banga da ƙungiyar Miyetti Allah za ta kafa. Menene dalilansu?
Ai suna da dalilai saboda ya zama kaman wato opinion, ra'ayi ne. Tunda ba wanda ba zai so a zauna lafiya ba. To kamar lokacin da aka kawo, lokacin da tsohon gwamna jihar Plateau Jonah Jang ya kawo wani Rainbow saboda yanayin da muka shiga a cikin garin nan, Operation Rainbow.
Operation Rainbow tabbas.
Kin san babu wanda Hausa Fulani da bai tsorata ba. Saboda yana ganin aka kawo da kuma abin da ya faru ranar zaɓe. To idan mutum yana da irin wannan experiences, idan aka kawo abu sai ya bai gane me yasa aka yi shi ba, bai gane shugabancin su waye ne za su shugabanci abun ba da yadda za a gyara. Kamar da na gaya miki yanzu, ƙungiyar da muka kawo ai ba ƙungiya ba ce. Mu student ɗinmu ne muka sa in suka tashi jaɓɓama.
Ɗalibai ne na jami'a.
In muka tashi gargaɗi muke musu, wato za mu nuna musu yadda ake zaman rayuwa da other tribes.
Saboda kuna so a samu sauyi daga cikin al'ummar da suke zaune a
Sauyi! Eh, you must identify ka yadda kai Bafulatani ne.
kuma ga ta ina za ka ba da gudunmawarka domin wannan daraja da kimar Fulanin martabar ta dawo.
Yawa. Sosai kuwa a nuna maka in kana da gaskiya, kana da ƙarfin hali. Bafulatani sosai mutum ne da bai cika ma mai juriya ne. Bafulatani ne wanda zai auri mata, ya tashi ya je cirani, ya je ya kwana a bukka tent kamar na soja. Ba ruwan shi da maciji ko kunama ko waye, ya bi shanun nan. Kina fahimta? Yana ciki idan ɗan ƙanwarsa tana neman abin suna, ya ɗauki wannan dabban da ya bar shi gida ya tura kayan suna. Saboda a ce kawu ne a sa albarka. In ya tabbata Bafulatani zai wannan. Bafulatani ne zai yi kara ma mahauci. Shi yasa kika ga in ya mutunta shi, shi ma mahaucin zai mutunta shi. Wato karan da zai masa shine idan yana yi ko da ya ƙware shi zai masa nuna masa ya gane amma ya bar shi. Wato idan za ka yi gaskiya, ka yi ma mutum adalci zai baka girmanka. Kin bani Bafulatana za ta ɗauki nono a kanta, ta yi tafiya kilomita ta shigo cikin gari ta sai da nonon nan.
Ta ƙara komawa.
Ta koma kuma wallahi ta rufa ma ɗanta asiri. Ta saya masa riga. Kuma in zai je makaranta, in baban ya ce makaranta zai je, ba ta iya karatun ba ta tilasta shi sai ya yi karatu. In zan miki misali da jihar Plateau, idan ka je Mahanga ko ka je ƙasan Kura, kin taɓa zuwa guraren? Ki je ki ga ikon Allah, amma ki je primary school ɗin ku gani, za ki samu yara su yi karatu. Wani akwai wanda PhD zai ya je UK. Daga nan saboda ya samu background, saboda juriya. Da da ake zaman lafiya sosai, in kin ga awara a cikin Jos ɗin nan, an kawo shi ne daga ɓangaren Bokkos.
A layin majema.
Eh, daga Bokkos ne. Dalili a can ne kawai za ki samu dam ɗin ruwan da shanu kamar 1000 za su sha. To kafin Bafulatana ta ce miki ta ɗauko nonon nan ta kawo shi bakin hanya, saboda nisanta da hanya nonon ma ya lalace. To sai ta yi kindirmo rabi, ta ɓata rabin shi a matsayin wato awara. Nisan hanya ne fa, distance ne.
Yasa ake yi.
Yes, akwai inda ya kai tsakanin hanya inda za su ga mutum shi yana jeji ya kai 40 kilometers or 25. Hanya ce.
Haka za ta shafo domin ta ɗauko nonon nan ta kawo cikin gari.
Ta, wallahi shi namijin yana nan kamar soja a jeji kawai. Dabbobin yake bi. Ita kuma tana nan a gida ta riƙe wannan yaran, ta ɗauki nonon ta yi. Idan haka halin Bafulatani yake, sai aka ce miki an samu wai ya lalace, wai har ana tsammanin zai yi sata. Ai akwai abin kunya.
Babba.
Kin gane fannin ko? Lokacin da aka, in aka kawo mu school nomadic misali, in aka kawo ka nomadic ka gani, yaro zai zauna ya karatu, iya je baban shi daga can zan na masa sanda ya sani.
Na fahimta.
Ba yadda za a yi kwana 3 bai yi kiwo ba, sannan ya zo kuma wai pages 3 bai haddace su ba, ubansa ne wai. Shi ne typical Bafulatani. Bai zo wai don ya sa riguna masu kyau, ya sa takalma da socks, ya sa space.
Ya hau mota mai tsada.
Ba nature sa ba ne wannan. Sai ya zama wai cewa wai a nan duk juriyan da kakanninmu suka yi da iyayenmu suka riƙe mutuncinsu. Sai ya zama wai wannan ne wai a yanzu saboda son duniya, saboda an canza musu, an gurɓatar musu da tunani. Sai ya zama cewa Bafulatani ne wai za a ce wai an sa, it's wrong. Shi yasa muka kawo wani mu canza musu mindset. Mu yadda muka taso mu nuna musu ga irin tasowan da muka yi.
Su dawo da irin wannan asalin ɗabi'a ta cikakken Bafulatani ba tare da ma zargi yana hawa kan.
Eh, wallahi saboda ni na zan iya tunawa babanmu yana jeji sai ya je wasu lokacin muna secondary school. Duk ina yawo a ɗan jeji na ɗan sanin ganye na. Sai wata rana sai babanmu ya je ya samu an shuka ganyen wiwi.
Mm.
Har yau ina recalling. Sai babanmu ya zata mu mun taɓa ganin abu. Sai ya zo ya dinga mana interview inda a ɓoye a ɓoye. Ya ga ba mu san ganyen ba, ya kai mu ya tambaye mu, kun ga gane wannan? Akwai wata ciyawa mai kama da shi a gonan naki amma ba ita ba ce.
Mm.
Sai muka ce mun taɓa gani. Sai ya ce wannan ɗin, sai muka ce ai kaza kaza, ya ce ba ku gane ta ba. Wallahi sai da lokacin ya zo har cikin gari ya nemi 'yan NDLEA. Ya je ya ce ga ganyen nan kuma sai an gane wanda ya yi saboda sun lura da ɓarnan da abun zai kawo ma al'umma.
Mm.
Kin fahimce ni? Kuma wallahi inda mu ne zai ce a riƙe mu kuma ba zai karɓe mu ba.
Hmm.
Kuma da ya kawo mu school, kai mu ya ce kun ga wannan guraren su ne gurin kallon stadium, gurin shigan ƙwallon ƙafa. Nan ya kawo mu ya nuna mana su sinima, ya ce kun ga su, in kun ga dama ko ku buga ko ku shiga stadium ku ta kallon ƙwallo ku yi karatu, ko ku shiga stadium ku ta kallon fina-finan Indiya.
Mm.
Amma idan ba ku yi karatu ba kar ku dawo gida.
Mm.
Mu mun salamar da ku.
Wato in ba ku yi karatu ba kawai ku zauna a gidan kallo.
Ku zauna. In ka dawo sai an maka interview a gida. Sai an kawo wani headmaster da wani principal a ce ya duba result ɗinka.
Ya zo ya bincike ka.
Ka ci average and above. In ka ci maki 60 over 100 sai babanka ya tambaye ka ya aka kai kwana fiye da 60 baka gida sannan makin ka bai kai 60 ba. Saboda kiwo za a saka kenan Asabar da Ladi.
Mm.
Da kai wannan kiwon ko gara ka kwana karatu. Kin ga tarbiyya ne.
Mm.
Ba a nuna maka ba a son ka idan ba kai abin da ake buƙata ba. Kuma in ka zo da mummunan hali za a taru ne ƙannen babanka dukan da za su maka sai sun gyara ka. Saboda sai dai ka bar gurin. Aure ma ba za ka yi ba saboda halinka ne ya ɓata ka. Shi yasa wani zai je kawai ba da shaida a ce an ba ma an haɗa ƴar wani da ƴar wani kuma ya haɗu.
Ba ku san juna ba kawai saboda shaida.
Ba ku san juna ba saboda an san asalin kuma da an zance mata wani an haɗa ka da wani shi ma zai yadda.
Mm.
Saboda ya san idan bai yadda ba, to sai dai kuma a disowning ɗinsa. Shi ne fa typical halin Bafulatani. To shi ne ya sa muke kira ga dukkan matasa, musamman Fulani, da kowa ya riƙi gaskiyan nan, ya jure, kuma kar mutum ya zama wata talauci ya zama shi dalili zai shiga wasu hanyoyi da zai ɓata ko gurɓata wato halaye da aka san Bafulatani da su tun asali.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muke tattauna batun da ke ta kai kawo a cikin ƙasar nan na game da kafa ƙungiyar 'yan banga ta ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a jihar Nasarawa da neman ma samun kafa ta a sassa daban-daban na ƙasar nan domin wanzar da zaman lafiya. Malam Ismail Bello, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Alhaji Bello Bodejo, ya yi batun cewa waɗannan mutane da aka ɗebo su an zazzaƙulo su ne, wato kamar an selecting ne daga cikin al'umma, kuma kamar yadda ka faɗa ne, a ɓangaren Fulani duk inda Bafulatani yake an san shi, an san usulinsa. Ya kake gani idan ya zamana an kafa ta a sauran jihohi kuma an zaƙulo wa'inda aka san suna da natija a cikin Fulanin da suke gurin, suka zama suna da siffa irin ta asalin Bafulatani da ka faɗa, wani irin ci gaba kake ganin za a samu a harkar tsaro a ƙasar nan?
Ai da farko wato dabara ne, kamar misali ne in ana gadi a gidan anguwanku, idan mai gadin gida ɗaya yake gadi, ai ya taimaka ma makwabta. Idan akwai mai gadi makwabcin gidanku, ai kun yi riba.
Sosai.
Ɓarawon shi akan wannan mai gadin na layinku, shi duka gidaje ma ba zai zo ba. Abin da nake nunawa shine duka jihohin Najeriya har Cross River har ina ne daga na cikin su Kamaru, balle ta nan arewa, babu jejin da babu Bafulatani. Idan ko aka ce jeji ya zauna lafiya,
Don Allah ya
to sauran kuma ya zama rikicin siyasa ko kuma na wasu dalilai daban.
Amma babu batun 'yan fashin daji.
Amma ainihin manyan masu laifi to duka a can ne gidansu yake. In suka tashi sai dai su je su fi ƙarfin Fulanin a jeji. Akwai da kwanaki a ƙaramar hukumar Toro wasu suka zo da mayuna a rana ɗaya suka shiga wani jeji gaba da Samunaka Gwa, wani ƙauye ne. A rana ɗaya suka zo da mashin suka shiga jejin. A lokaci guda suka yi babban camp, suka ba da sanarwa su ba ruwansu da 'yan area, amma kayan Fulanin gurin kuma suke kwata, dabbobin suna yankawa. Ba a san daga ina suke ba. Akwai lokacin mai girma gwamnan jihar Bauchi har yi bayani, abin ya zama scale ɗin ya wuce na Bafulatani. Akwai wanda suke cewa an ga helicopter ma ya bi ta gurin. Kin ga abin in ana magana na gaskiya ne, ba wai na Bafulatani. Su ma da aka zo musu neman guduwa suke. Wannan Israel fa yana nan daga Toro. Su da aka zo suka ce ban da ku, amma kuma suna ƙwace musu kayayyakinsu. To idan aka ce Bafulatani an akwai reinforcement. Daɗin abun shi mai ba ma shugaban ƙasa shawara, National Security Adviser, Bafulatani ne.
Nuhu Ribadu.
In ya duba daga jihar Taraba zuwa jihar Adamawa, kidnapping da tashin hankali da ake yi da yadda ake kashe Fulani. In ya duba ya yi nazari, in aka ɗauka Yobe zuwa su Macina, haɗa su wa'innan guraren, ya duba zuwa su Zamfara, ya duba wani masifa ma da ya zo, wai Bafulatani ne ake tsana a Zamfara against Bahaushe. Ta ya zai yiwu wannan? Akwai raiders biyu da ya haɗa su, addini da kuma gurin da suka zauna na kakanni. Babu yadda za a raba layi a ce ga Fulani ta nan, An ƙara yaƙin ne ai.
ga Hausa.
To haka balle ki je inda jihar Kebbi da yake da ƙabilu daban-daban, sannan ki jiyo irin su Jihar Niger faɗinta ma ya yi yawan da gwamnati ba ta iya covering ɗin ko ina ba.
jihar Niger.
Ya yi yawa, wata state ɗin ta kai state nawa, ki duba faɗin Niger. To amma duk waɗannan guraren da kika faɗa akwai Bafulatanin da daga nan da saniya in kin bashi sati 2 zai ɗauki shanun nan cikin jeji ya kai miki su har Ilori sati 2. Daga nan zai iya ɗauka saniya daga nan ya kai miki ita Mambila. Ki bashi sati 2 zai gaya miki hanyar da zai bi, iya kwana kaza zai kwana kaza. Shanu fa, ba fa mota ba.
Kuma duk da halin da ake ciki amma zai shiga daji yau.
Yana ya san abin geography da ke kwakwalwarsa, ya san inda zai samu ruwan, ya san inda ke da matsala in damina ya fi ƙarfinsa.
Ya san inda zai tsallake rafuffuka marasa. Idan yana da wannan information ɗin, yana da wannan sanayyar, yana da wannan kuma alaƙa da iya je za gane ya taɓa zuwa bai taɓa zuwa ba. Idan aka sa su duka jihohi, abin da ya sa muke faɗa, tunda sun ce za su zo a regulating ɗinsu, a yadda an su ne, a san su, a sa musu shugaba. In an sa musu shugaba, a dinga duba me suke yi. In ƙungiyan aka bata shekara ɗaya, za su rage ma wato gwamnati nauyin security problem.
Musamman jami'an da za a ce sai sun shiga wato dajijjikan da ma watakila an ɗauko jami'i daga jihar Cross River ko daga Maiduguri an kawo shi jihar Nasa bai ma san gurin ba.
Haba. Ai kowannan wani sa'i motocin jami'an tsaron ake ƙona. Wani sa'i ma akwai wani lokaci wasu shekaru sun kai 20 ko 15 haka. A nan 'yan fashi suka fi ƙarfin mutane tsakanin Jingir da Farin Gada a nan.
Jihar Bauchi.
Ba zan manta operation ɗin ba, 19 2004 haka ko 3 haka. A wannan lokacin 'yan fashi suka damu nan. 'Yan bangan gurin aka haɗa da Fulani da Jere da Buji da suka tashi, SS office ta ba da dama aka ɗauki wani lokaci wani tsohon SS Mr. Gar suka je. Kafin ki ce kobo ashe akwai irin tsofaffin ramukan nan na wato na kuraye na da a cikin dutsen Jere. Wallahi tun da aka haɗa, wallahi suka fito da ɓarayi. A ranar ji wannan report ɗin sai da aka fara BBC ta report. Wato da aka je da soja su suna waje suka ba da nasu report, wallahi wasu da ransu aka kamo su. Farin hula na mamaki ya aka kama manyan ɓarayi da ransu tunda sun loba su. Su wa'annan sun san gurin, tunda aka ba aka zo da gasken kama sun za yi. Sai da aka raba hankalin su ma wa'anda suka yi aka kashe rabi. Aka kamo su aka tabbatar su ɓarayin na gida ne ko na aka gane zuwa suka yi. Nan kuma wanda suka aka overpowering ɗinsu suka saduda saboda soja na gurin. Aka kama su. Kin ga wa'annan na wa'annan area 'yan banga sun san a inda suke zaton ɓarayin nan ba za su wuce guri kaza ba, guri kaza.
Tunda su sun san gurin.
Eh.
Wannan ramukan kuran da kake faɗa, an baƙo ne zo bai ma san da ramin kura ba.
Ai babu soja ko police zai san gurin. Sai dai in ka taɓa gurin ne za ka gane. Kuma lokacin, don lokacin ni na ɗauki wasu a mota na kai su bakin hanya. Aka tambaye ni ya kai kilomita, na ce ya kai a kilomita 3. Da aka faɗa tun daga gurin akan hanya suka deciding saboda jami'an tsaron mu ƙwararru ne. A gurin kawai suka yi map, suka raba soja zai tsaya ta nan. Farin hulan da ba su da training su ne masana gurin, ga su inda za su tsaya kar su kai gurin. Su kuma suka tsokani ɓarayin suka ji ƙarfin makamansu. Da suka ji shine suka bar suka gama harbi. Sannan suka zago ta baya suka kama inda su za su kama. Kin fahimci bayani? Ma'ana wato da ana haɗa synergy
Da jami'an tsaro da kuma 'yan banga da suke gurin ko mafarautan gurin.
da a lokaci kaɗan sai da aka shekara ba a yi fashi a area gurin ba, ce wannan gurin sun gane gurin. Kuma me yasa aka samu zaman lafiya? Saboda da sojojin suka zo sun haɗa kai da 'yan anguwa da masu anguwa, ya zama babu criminal a gurin. To yanzu idan ba a yi reinforcement ba, duk wanda ya faɗi mara laifi zuwa za su yi su kashe shi. Kin gane fa ne? In aka ce wai don ɗan banga ba yi haɗa da na wani bai da wanda zai taimaka masa, in sun gane shi kwanaki can a ƙauyen Siyan a rana ɗaya suka kashe, aka bi gidajen 'yan bangan aka kashe mutum huɗu.
A saya.
A Siya kawai, garin da bai kai mutum 4,000 ba. Wa'inda suke kai hari a kashe wannan, a kashe wannan a dare ɗaya. Idan insecurity ya kai wannan level, idan su ba su yawa ba 'yan banga ba su da abin da za su taɓuka. Amma idan National Security Advisor ya fahimci abin, ƙwararre ne a policing tunda police ne, investigative abu duk ya san kansu.
Na'am, ya ma riƙe manya-manyan muƙamai, ya riƙe EFCC ya.
Ya ma riƙe muƙamai na sirri na ƙasa. Ba magana EFCC ba maganan kuɗi ba ne yanzu. Human being is on, ba iya kwatanta mutunci. Unpredictable ne. Kuɗi za ka ce biliyan 1 ne, dala kaza ka mashi lissafi inda ka je shi, in ba ɓarawo ne ya sata shi ba nan zai zauna. Shi mutum zai iya fuska 10. Yau ki gan shi mutumin kirki, gobe ki gan shi ɗan iska. Akwai ranar inda in aka je saboda kuɗi sai ya canza, akwai wanda zai canza don addini, akwai wanda zai canza don yana ya canza guri. To amma idan aka yi amfani da wato level na security, suka duba yanayi suka yi, sun rage rabin harkar bincike. Kawai akwai damuwa ta gurin za kira wane ne so ka gaya mana me ya faru.
Tunda za a sa jagorori su.
Kuma mutum ɗaya inshora ne na gwamnati. Abin da nake nufi shine Duk irin mutumin da ake nema. Yanzu misali da ana neman masu da mota. Ranar ɗaurin aure kana zuwa za ka samu masu da mota ne majority. In yana aure da yashi. In ni tela ne. Yanzu in ranar ɗaurin aure na za ka yawancin malamai ne na university suka fiya. Saboda su ne. To in gwamnati ta san muna suspecting guri kaza ne. Daga gurin kawai za a ba da kawai area code. It's very easy a gane me ya damuwan, ya za a warware shi. Amma aka bar su unregulated, to sai dai ya zama kuma ana yin wato ana ɗaukar dabaru, ana ɗaure nan can yana kwancewa.
To Allah dai ya kawo mana mafita. Godiya ta musamman Malam Ismail Bello da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.